Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Daga yau kika ce na karɓa addinin musulunci hannu biyu, na shaida ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin amince ko? Kika ce kin amince annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya koshi da musulunci da Alqur'ani. Da a wani addini baban naki yake? Wato to ɓangaren addinin Kirista ne. To kika ce daga yau kin shaida Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne mai daraja, ɗan Maryam, amma ba Allah ba ne, ba kuma ɗan Allah ba ne. Kin yarda da haka ko? To wannan shine musulunci. Wanda suna kike amfani da shi? Wanda suna kike amfani da shi? Ummi. Asalin sunanki? Fatina. Martina ko Fatina? Martina. M M ne a farko ko? To a ci gaba da kiranki Martina Ummi? Ko kina so ki canza bisa yarda ki? Wanne kike so a canza miki to? Wanne? A mai miki da a ban miki Ummi din ko? To Ummi uwa kenan. Ummi uwa zai iya zama suna ai ko? Tunda Larabawa suna sa Ummi mana, Ummu Kulsum, Ummu Aiman, Ummu Salama, Ummu kaza. Ke ki ci gaba da ummin ki kawai ki. Ita Ummu Kulsum yan manzo Allah ai ba wani ta haifa ba ko? Tun tana jaririya ka samu ta Ummu Kulsum. To Ummi kawai, ummu ba a izafarsa ba ne, da haka ba matsala. To da tunda babanki musulma ce, kin ga za ta riƙe mana aiki, za ta koya miki addinin musulunci, kuma akwai makarantar mu da muke a nan jan kai wanda za ki zo ke ma ki shiga. Sannan akwai malamai mata waɗanda za su ci gaba da zuwa suna koya miki addinin musulunci. To Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci Ummi. Allah kuma ya babanki albarka, Allah kuma ya shiryar da babanki shi ma ya zo ya karɓi musulunci. Akwai wata ma tana so za ta musulunta. Daga ina kike? Daga ina? Billiri. Ok, can Billiri wajen Kaltungo ko? To kina so ki musulunta? A amincewa ki ce da yarda ki yasa kika taso tun daga Billiri kika zo ki musulunta, ko wani ya miki dole? Ke kika amince? Iyayenki da danginki kin san za su sun san za ki musulunta? Me suka ce miki da kika ce musu kina son musulunci? Suka ce Allah ya ba da sa'a. Dama wannan yankin na Billiri da Kaltungo da Biliya da Tula har zuwa Bambam duk ba mu da matsala da su. Duk wanda zai musulunta a ɓangaren mafi yawa sukan ce je ka kai musuluncinka. Saboda haka zan gaya miki kalmar shahada, in kin amince to kin zama musulma. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. To kika ce daga yau na shaida, na yadda, na aminta cewa ba abin bauta bisa cancanta da dacewa da gaskiya sai Allah da ya halicce mu shi kadai. Kin yadda da haka? Kika ce da yau na shaida, na aminta, na karɓa cewa Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da haka bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda ya zo mana da musulunci da Alqur'ani. Kin yadda da haka? Kika ce Annabi Isa dan Maryamu bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne a musulunci. Kin yarda da haka? To wannan shine musulunci. Me sunan ki da yake amfani da shi? Robert. Roda. Okay, Roda. To a ci gaba da kiran ki Roda. Ba kya son a ci gaba da kiran ki Roda? Ke kika zaɓi ki canza suna? Wani suna kike so ba maimakon Roda? Zainab.
Ce maimakon a ci gaba da kiranta da sunanta na da Rauda, yanzu za ta yi canjin suna, za ta koma Zainab. Zainab, kin ɗauko babban suna. Asalin kalmar Zainab wata fulawa ce fara, tana da ƙamshi kuma tana da ƙyalli. Laraba suna yawan shuka ta a cikin gidajensu, to sai suke sa wa 'ya'yansu wannan. Shi yasa Zainab a zamanin Annabi an samu ta fi 50. A cikin matansa ma akwai Zainab guda biyu, akwai 'ya'yansa ma akwai Zainab. Cikin sahabbai ku ga sunan tili, akwai Zainab mata Abdullahi dan Mas'ud, akwai Zainab kaza, Zainab kaza. Saboda haka kin zabo suna mai daraja wanda musulunci ya tabbatar da shi. Kuma a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ma akwai Zainab matarsa, Zainab bintu Jahash, Zainab bintu Khuzaima, da kuma Zainab bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Zainab, tunda kin shigo musulunci, abin da ya hau kanki shine koyon musulunci da aikata shi. Akwai makaranta da muke da ita yanzu, za ki je ki samu mata, akwai Malamatul Kula da Malamatul Saniya, za su yi miki bayani akan musulunci da abubuwan da ya hau kan wanda ya musulunta mace, da abubuwan da kuma za su koya miki musulunci, za su baki yan littattafai, sannan kuma za su ji yadda za a ci gaba da tallafa miki ki koyi sana'a kuma ki ci gaba da yin karatu, domin addinin musulunci bai yadda ka zauna baka karatu ba, kuma bai yadda ka zauna baka sana'a komai ba. Haka muna fata Allah ya tabbatar da mu da ke Zainab a musulunci. An ce mun wani ma ya shigo yana so ya karɓi musulunci. Daga ina kake? Daga ina kake?
Daga Gombe ne, Gabukka.
Gombe ina?
Daga Gabukka.
Ina ne? Ga Bukka. Ok, sunan unguwa ne a cikin Gombe. Ok, kai ɗan cikin garin Gombe ne ma. Kana unguwan Gabukka. Yanzu kuma sai kake so ka shiga musulunci ko? To Allah ya tabbatar da mu da kai a musulunci. Kai ne kake sha'awar ka shiga musulunci bisa yardarka da amincewarka, ko wani ne ya maka dole? Ka san musulunci ba a wa mutum a ce ƙarfin siyasa ya musulunta dole. Kai ka gamsu?
Eh.
To me ya gamsar da kai kake so ka musulunta?
Na gane addinin Na gane shi ne addini na gaskiya.
Na'am? Ya ce ya gane abin da ya sa yake so ya musulunta, ya yi nazari ya gane cewa addinin musulunci shine addinin gaskiya. To Allah ya tabbatar da mu da kai a musulunci. Menene sunanka?
Silas.
San
Silas.
Silence. Silence.
Silas.
Okay, silence. Masha Allah. To Silence, zan gaya maka kalmar shahada wanda ita ce dukkanmu nan da ka gani ita take riƙe da mu. Duk wanda ka ga musulmi, wannan kalmar shahada ce ta bambanta shi da wanda ba musulmi ba. Kai ma da ka amince, to ka shiga musulunci. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah
wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu.
wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
To abin da kace Silence, daga yau kace na aminta, na yarda, na gamsu, na karɓa da zuci da fili cewa ba wanda zan kaɗaita da bauta sai Allah mahaliccinmu shi kaɗai. Ka yarda da haka?
Na'am.
Kace ka amince annabi Muhammadu manzan Allah ne, bawan Allah ne, wanda Allah ya aiko shi da musulunci da Qur'ani. Da haka muna yin musulunci ne ta hanyar sakonsa. Ka yarda?
Eh.
Kace daga yau ka aminta Annabi Isa ɗan Maryamu bawan Allah ne, manzan Allah ne, ruhun lahi ne, kalimatun lahi ne, amma ba ɗan Allah ba ne shi, kuma shi ba Allah ba ne, amma manzo ne mai daraja, baba sama mace ce mai daraja. Ka yarda da haka?
Eh.
To wannan shine musulunci. Silence, muna da makaranta da muke koyar da addinin musulunci. Ina jin mako mako ake ko? Mako mako ake koyar da addinin musulunci, da kuma wasu littattafai da za a baka, da kuma interview da za a yi ma domin a ƙarfafa ka ka shigo musulunci, to kuma ka ci gaba da yin karatu da bincike da nazari akan musuluncin da ka shigo. Kuma sannan kana yin karatu?
Eh.
A wani mataki kake yanzu na karatu?
Ina SS3.
Kana SS SS 1, SS1.
SS1.
To me kake so ka zama nan gaban kai karatu?
Medical
Me kake so ka yi?
Doctor.
Ina so ya zama Dakta.
Doctor? Za ka zama Dr. Silence kenan. A ci gaba da kiranka Silence?
Ah.
To me kake so a musanya maka maimakon Silence?
Yusuf.
Yusuf. Ya ce da ana kiransa Silence, har mun yi fata ya zama Dr. Silence, inda ya ce likitanci ke so zai, kuma insha Allah za ka zama likita. Inda ka sa abin a ranka, kawai ka dage da karatu, mu kuma za mu ƙarfafa maka gwiwa, za mu ƙarfafa maka, za mu baka taimako, za mu ƙarfafa maka gwiwa, za mu tsaya mu ga kayi karatu insha Allah ta'ala. Sannan a Yusuf ya ce yanzu maimakon a kira shi Silence, a dinga kiransa Yusuf. Yusufu annabi ɗan annabi ɗan annabi ɗan annabi. Wato Annabi Yusuf shi ɗan annabi Yaquba ne. Annabi Yaqub ɗan Annabi Ishaq ne. Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim ne, nabiyullahi, rasulullahi, Khalilullahi. Da haka za a ci gaba da kiranka Yusuf, shine ake kirawa da turanci me ake kiransa?
Joseph.
Ha?
Joseph.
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 Joseph, Joseph. To kaga Joseph dama muna sa Jacob ko shine Yaqub ko? To kaga Joseph kuma shine Joseph, shine Yusuf. Da larabci ake cewa Yusuf, a ce kuma Joseph ko? Da turanci za ka yanzu ka zama Yusuf Joseph. Saboda haka Allah ya tabbatar da mu da kai a musulunci. Ga abokanka nan duka ka ɗaga musu hannu kai musu.